Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels, shirin da ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Tsohon kakakin Majalisar Wakilan ƙasar nan Femi Gbajabiamila ya sauka daga kan mukaminsa na ɗan Majalisar Wakilan ƙasar nan domin fara aiki a sabon mukaminsa na shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa. Sabon kakakin majalisar Tajuddin Abbas shine ya karanto wasiƙar murabus ɗin nasa a zauren majalisar a ranar Laraban nan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine ya naɗa Mr. Gbajabiamila a matsayin sabon shugaban ma'aikata na fadarsa. Mr. Gbajabiamila dai ya samu nasara a zaɓen kujerar ɗan majalisar wakilan ƙasar na mai wakiltar mazaɓar Surulere ta ɗaya a jihar Lagos. An dai ta nuna damuwa akan yadda ɗan majalisar zai tafiyar da mukamansa guda biyu bayan da ya karɓi rantsuwa tare da sauran 'yan majalisar sabuwar majalisa ta 10 a ranar Talata, har ma ya jefa ƙuri'arsa a zaɓen shugabannin majalisar. A yanzu dai hukumar zaɓen ƙasar nan za ta shirya zaɓen cike gibi na ɗan majalisar wakilai a mazaɓar tasa. To nan kuma yanzu haka ana ci gaba da aikin nemo gawawwakin sauran mutanen da hatsarin jirgin ruwa ya ritsa da su a jihar Kwara. Rahotanni sun ce jirgin ya kife ne a ranar Lahadi da daddare, inda yake ɗauke da mutane kimanin 300 waɗanda suka fito daga wurin biki. Wata sanarwa da ta fito daga gwamnatin jihar Kwara, wacce ta ɗauke da sa hannu mai magana da yawunta, ta ce jirgin na ɗauke ne da mutane waɗanda suka fito daga garin Egbote na jihar Niger akan hanyarsu ta zuwa ƙaramar hukumar Pategi ta jihar Kwara. Sanarwa ta ce mutanen da lamarin ya ritsa da su 'yan asalin garuruwan Ibu da Zakan da Kwada da Kuchalu da kuma Samfene, dukkaninsu a ƙaramar hukumar ta Pategi. A sa'ilin da ya yi magana da manema labarai, Sarkin Pategi Alhaji Ibrahim Umar Balogi ya ce bayanan da suka samu sun nuna cewa kimanin mutane 150 ne suka rasa rayukansu, inda aka samu nasarar ceto mutum 53. Ana dai yawan samun haɗarurrukan jirgin ruwa a Najeriya, lamarin da kan haifar da asarar rayuka. Sau da dama akan alakanta hakan da ɗaukar mutane da jirgin ke yi fiye da ƙa'ida da kuma rashin bin matakan kariya. To nan ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin kai kayan agaji da taimakon da ya wajaba nan take ga mutanen da suka kuɓuta da kuma dangin da iyalan waɗanda suka mutu a hatsarin jirgin ruwan Kwara. Wata sanarwa daga daraktan yaɗa labarai ga shugaban ƙasar Abiodun Oludujaye ta ambato Bola Tinubu na cewa ya yi takaicin wannan hatsarin jirgin ruwa da ya kashe mutane 150 a jihar Kwara. Ya kuma umarci gwamnatin jihar ta Kwara da sauran hukumomin gwamnatin tarayya da lamarin ya shafa da su yi aiki tare domin gano sanadi na kusa da na nesa da suka janyo afkuwar hatsarin jirgin ruwan. Mutanen da hatsarin ya ritsa da su 'yan biki ne da ke komawa gida daga ƙauyen Igbo a cikin ƙaramar hukumar Pategi. Cikin fasinjojin jirgin ruwan har da wani uba da ke tare da 'ya'yansa guda huɗu, kuma har yanzu ba a san halin da suke ciki ba. Ina cike da tunanin takaici da tsananin takaici game da labarin wannan mummunan hatsari da ya haddasa asarar rayukan jama'ar mu a jihar Kwara, a cewar Tinubu. To nan kuma jakadan ƙungiyar ƙasashen ECOWAS na musamman da ke shiga tsakani akan rikice-rikicen da ake yi a ƙasar Mali, tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, ya yi wa sabon shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu bayani game da abubuwan da ke faruwa a Mali da sauran ƙasashen yammacin Afirka. Mr. Jonathan ya ce ya je fadar shugaban ƙasa ne domin miƙa wa Tinubu sakamakon tattaunawa da sauran mambobin ƙungiyar Afirka ta Yamma da yake jagoranta. A matsayinsa na wakili na musamman ga ƙungiyar ECOWAS, tsohon shugaban ƙasa, wato tsohon shugaban Najeriya, na jagorantar tattaunawa da manyan masu ruwa da tsaki a ƙasar Mali, ciki kuwa har da shugaban ƙasa Ibrahim Boubacar Keita da ƙungiyoyin farar hula da na addini domin warware rikicin zamantakewa da siyasa a ƙasar. Jonathan ya ce a matsayinsa na mai shiga tsakani na ƙungiyar ECOWAS akwai wasu batutuwa da suka shafi nahiyar da kuma yankin da yake tattaunawa da shugabanni daban-daban. Hukumar da ke yaƙi da safarar mutane ta Najeriya NAPTIP ta ce akalla mata da 'yan matan Najeriya sama da su 25,000 da aka yi safararsu ne suka maƙale a ƙasar Mali. Kwamandan hukumar mai lura da shiyar Benin, Mr. Nduka Nwanwene, Shi ne ya bayyana hakan a ranar Talata a wani taron bita da aka shirya wa ƙwararru akan harkokin yaɗa labarai a birnin Lagos. Kamfanin dillancin labaran ƙasar nan ya ce an shirya taron bitan ne domin bunƙasa ƙwarewar mahalarta taron wajen wayar da kan jama'a akan illolin da ke tattare da safarar mutane. Ita ma babbar daraktar hukumar ta NAPTIP, Fatima Waziri Azi, ta ce babban makasudin taron bitar shine janyo hankalin ƙwararrun kafafen yada labarai akan mummunar ɗabi'ar safarar mutane domin ƙara wayar da kan jama'a akan illolin. Mr. Induka ya ce binciken da hukumar NAPTIP ta gudanar ya gano cewa ana yaudarar mafiya yawa daga cikin matan ne da kuɗi wajen yin safararsu, domin kuwa a cewarsa binciken nasu ya gano cewa mazan Mali sun fi kashewa mata kuɗi idan aka kwatanta da na Najeriya. Kwamandan ya ce hukumar ta kama mutane 9,102 da ake zargi da safarar mutane tare da kuɓutar da mutane 20,660 a tsakanin shekarun 2004 zuwa watan Mayun shekarar 2023 da muke ciki. To nan kuma hukumar alhazan Najeriya NAHCON ta ce kawo yanzu ta yi jigilar maniyyata su 46,258 zuwa ƙasa mai tsarki tun bayan fara jigilar maniyyatan a ranar 25 ga watan Mayu. A yayin da yake zanta da manema labarai a ranar Talata a Abuja, shugaban hukumar alhazan ƙasar nan Zikirullahi Hassan ya ce hukumar alhazan Najeriya ta samu biza 73,310 daga cikin kujerun aikin hajji 75,000 da hukumar ta ware wa jihohin ƙasar nan. Zikirullahi Hassan, wanda ya samu wakilcin kwamishinan tsare-tsare da tattara alkalima na hukumar Sheikh Suleiman Momo, ya ce duk da matsalolin da hukumar ta fuskanta yayin jigilar maniyatan, hukumar za ta yi iya bakin kokarinta wajen ganin kowane maniyaci ya samu tafiya. Akwai matsaloli da suka taso, amma muna ɗaukar matakan da suka dace domin magance su. Ya ƙara da cewa hukumar ta kammala shirya wuraren zama da abincin maniyyata a biranen Makka da Madina. Haka kuma hukumar ta ce za ta tabbatar da sauke nauyin maniyyatan musamman a ƙasa mai tsarki. Sheikh Suleiman Momo ya ce yayin da ya rage mako 2 aikin hajji ya kankama, hukumar za ta tabbatar da an ɗauki kowane maniyyaci da ya biya kuɗinsa zuwa ƙasa mai tsarki kafin lokacin. Jim kaɗan bayan gwamnatin Kano ta rushe shataletalen gidan gwamnatin jihar, wasu masu ɗabi'ar ganima sun dira a wurin domin kwasar ƙarafan rodi da sauran abubuwan amfani. Rahotanni sun ce an wayi gari ne kawai da ganin motocin rusau a kan ginin shataletalen da ke gaban gidan gwamnatin jihar. Mutane musamman ma a shafukan sada zumunta na ta bayyana mabambantan ra'ayoyi game da rusa ginin, wanda aka gina domin bikin cikar jihar Kano shekaru 50 da kafuwa. Sanarwar da kakakin gwamnatin Kano Malam Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ta ce an rushe shataletalen ne saboda ya cika guri kuma ba shi da inganci, sa'an nan kuma yana haddasa cunkoson ababen hawa. A baya-bayan nan dai ana sukar sabuwar gwamnatin Kanan saboda rusa wasu gurare da gwamnati da ta gabata ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta gina, inda ta yi zargin cewa an yi gine-ginen ne a filayen da aka mallake su ba bisa ƙa'ida ba. To har yanzu dai muna Kano, inda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wasu mutane da ke ƙoƙarin ɓadda kama ta hanyar sauya zanen hannayensu, wato zanen da ke jikin yatsun hannayensu. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano Malam Muhammad Hussaini Gumel, wanda ya bayyana hakan a yayin holin mutanen, ya ce jami'an tsaro sun yi nasarar kama mata da maza da suka fito daga ƙasashen Nijar da Mali. Haka zalika, kwamishinan ya kara da cewa jami'ansa sun cafke wasu ɓata gari da ke aikata fashi da makami a faɗin jihar ta Kano.
Sai kuma waɗanda suka faɗo hannunmu a kan harkar maganar tafiya ƙasar Saudiyya. Waɗannan mata ba namu ba ne ba da maza ba 'yan Najeriya ba ne. Daga cikinsu mutum bakwai mutanen Mali ne. Waɗannan mutane abin takaici tarihinsu baya da daɗi. Domin gwamnatin Saudiyya ta kama su da laifin zaman a ƙasarsu ba da izini ba, wato ma'ana 'yan kama wuri zauna. Sun share wuri sun zauna, ba su da biza, ba su dalilin zama. Don haka gwamnatin A ƙasar Saudiya ta kwaso su ta mai da su ƙasashensu na Afirka ta Yamma.
Yanzu kuma sai jihar Plateau mai makwabtaka da Kano, inda 'yan bindiga suka kashe akalla mutane 23 a wasu tagwayen hare-hare da suka kai wasu ƙauyukan jihar ta Plateau a wani rikici mai alaƙa da manoma da makiyaya. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Alfred Alabo, ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa an kashe wasu makiyaya guda biyu tare da manoma 21 a wasu tagwayen hare-hare na ramuwar gayya da aka kaddamar a wasu ƙauyukan jihar. A cikin wata sanarwa da ya fitar, gwamnan jihar Caleb Mutfwang ya ce ya kaɗu da kashe-kashen, yana mai cewa ya damu matuƙa yadda harkokin tsaron jihar ke ƙara zama abin tayar da hankali. A cewar wata sanarwa, matsalar tsaron jiharmu ta zama tamkar tsohon injin da ke buƙatar kwaskwarima da ingantaccen gyara. Jihar Plateau, wacce ke tsakiyar Najeriya, a lokuta da dama na fama da rikice-rikice masu alaƙa da addini da ƙabilanci. Kuma sai batun kiwon lafiya, inda gwamnatin ƙasar nan, gwamnatin tarayya, ta gargaɗi jama'ar Najeriya, wato ta gargaɗi 'yan Najeriya da su gaggauta daina cin gandar fatar saniya sakamakon ɓullar ciwon anthrax ko kuma bushiya da aka samu a tsakanin wasu dabbobi a ƙasashe da ke makwabtaka da ƙasar nan. Sakamakon ɓarkewar cutar a wasu ƙasashe da ke yankin Afirka ta Yamma, ma'aikatar noma da raya karkara ta Najeriya ta baiwa jama'ar ƙasar nan shawara, musamman masu cin naman ganda da gasasshen kifi da naman dajin da aka fi sani da bushmeat, da su kaucewa cin waɗannan saboda barazanar da suke da ita na yaɗa cutar har zuwa lokacin da za a shawo kanta. Babban sakatare a ma'aikatar, Dr. Ernest Afolabi Omakahe, ya ce an fara samun ɓarkewar cutar ne a arewacin Ghana da ke da iyaka da Burkina Faso da kuma Togo, abin da ya jefa yankin Afirka ta Yamman cikin haɗari. Sanarwar ta ce cutar ta bushiya ta ko kuma anthrax ta yi sanadiyar salwantar rayukan jama'a a halin yanzu haka saboda yadda take kama dabbobi da kuma mutane, a yayin da masana suka ce ba ta barin dabbobin gida da na daji. Masanan sun kuma bayyana alamun cutar da suka hada da tari da zazzaɓi da ciwon jijiyoyi, waɗanda rashin ɗaukar mataki da wuri kan iya haifar da cutar zazzaɓin pneumonia da na huhu da kuma wahalar numfashi, abin da ke kaiwa ga mutuwa. Gwamnatin ta kuma gargaɗi jama'a da su kaucewa zuwa kusa da dabbobin da ba su samu rigakafi ba, domin ana iya ɗaukar cutar kai tsaye ta hanyar numfashi. Nan kuma shirin namu zai dakata, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa an samu raguwar farashin iskar gas ɗin girki a Najeriya da kusan kaso 30 cikin 100. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta. Wato da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda ake ci gaba da samun saukar farashin makamashin iskar gas na girki, inda rahotanni ke nuni da cewa farashin ya sauka da kusan kaso 30 cikin 100 a faɗin tarayyar Najeriya. Hakan da yana zuwa ne bayan da 'yan kwanakin baya farashin kilo guda na iskar gas ɗin ya kasance a kan naira 850 a hannun ƙananan 'yan kasuwa. Saukar farashin na gas na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da aka janye tallafin man fetur, wato bayan janye tallafin man fetur da sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi.
'Yan Najeriya dai na ci gaba da nuna farin cikinsu game da saukar farashin gas ɗin. A bisa rahotannin da ƙungiyar masana'antun ƙera motoci na ƙasar China suka fitar, wato ƙungiyar masu masana'antun ƙera motoci na China ta fitar, an ce a watan Mayu adadin motocin da aka samar a ƙasar ta China ya kai miliyan 2,333,000, adadin da ya ƙaru da kaso 21.1 cikin 100 idan har aka kwatanta shi da na makamancin wannan lokaci a bara. A sa'a guda kuma adadin motocin da aka sayar a wannan wata ya kai miliyan 2,382,000, wanda ya karu da kaso 27.9 cikin 100 idan aka kwatanta da na makamancin wannan lokaci a bara. Haka kuma adadin motoci masu amfani da lantarki da aka samar a watan Mayu ya kai su 713,000, adadin da ya karu da kaso 53 cikin 100 idan aka kwatanta da na makamancin wannan lokaci a bara. Kana adadin motoci masu amfani da lantarkin da aka sayar ya kai guda 717,000, wanda ya karu da kaso 60 cikin wato 60.2 cikin 100 idan aka kwatanta da na makamancin wannan lokaci a bara. Kana yawan motoci masu aiki da wutar lantarki da ke cikin kasuwanni ya kai kaso 30.1 bisa ɗari. Game da batun motocin da aka sayar zuwa ƙetare kuwa, a watan Mayu an sayar da motoci guda 389,000 zuwa ƙetare, adadin da ya ƙaru da kaso 58.7 cikin 100 idan har aka kwatanta da na makamancin wannan lokacin a bara. To daga fannin labaran ƙetare kuma, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce ta ƙara samun wasu shaidun da ke nuni da cewa 'yan tawayen da ke samun goyon bayan ƙasar Rwanda sun kashe mutane da dama a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, waɗanda daga bisani aka binne su a kaburbura. Ƙungiyar ta ce an kashe fararen hula da 'yan bindiga a lokacin da ƙungiyar 'yan tawayen M23 ta mamaye ƙauyen Kishishe a tsakanin watan Nuwamba zuwa Afrilun da ya gabata. Ƙasar Rwanda dai ta musanta goyon bayan 'yan tawayen na M23, waɗanda a baya suka ce ba su da hannu a kisan kiyashin. Human Rights Watch ta shawarci gwamnatin Congo ta nemi taimako daga majalisar wato ta nemi taimako daga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta Tarayyar Afirka domin gudanar da yadda za a haƙo gawawwakin da aka binne tare da hukunta waɗanda ke da hannu a cikin wannan al'amari. Shugaban ƙasar Rasha ya gana da masu shafukan yada labaran yaƙi, inda ya yi iƙirarin cewa hare-haren Ukraine ba su yi wata ɓarna a ƙasarsa ba. Mr. Putin ya shaida wa ƙungiyar a birnin Moscow cewa rundunar sojin ƙasar na iya samun naƙasu, to sai dai babu abin da hakan zai sauya a cewarsa. Ya kuma yi zargin cewa Ukraine na da hannu wajen kai hari madatsar ruwan Kakhovka bayan da hare-haren da ta kai da harsasan Amurka suka yi wa madatsar ruwan mummunar barna. Ya ci gaba da cewa a yayin farmakin na Ukraine, Rasha ta yi asarar tankokin yaƙi 52, inda ita kuma Ukraine ɗin ta rasa tankokin yaƙi 160. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kammala ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Ingila Jude Bellingham daga ƙungiyar Borussia Dortmund akan kwantiragin shekaru 6. Katafaren kulob ɗin na ƙasar Sipaniya zai biya Euro miliyan 103 domin sayen ɗan wasan mai shekaru 19, baya ga yiwuwar ƙarin wasu kashe-kashen kuɗin a kai. Idan aka haɗa dukkanin lissafin, ƙarin kuɗaɗen kwantiragin na iya kaiwa har Euro miliyan 133.9. A ranar Alhamis ne za a gabatar da Bellingham, wanda ya fara sana'arsa ta buga ƙwallon ƙafa a Birmingham City, a matsayin ɗan wasan Real Madrid a yayin wani biki na musamman. Nan kuma Manchester United na son sayar da ɗan wasanta na Ingila Jadon Sancho, amma Aston Villa na son sayen ɗan wasan mai shekaru 23, sai dai tana ganin ya yi mata tsada a fam miliyan 60, a cewar jaridar Football Transfers. Manchester United za ta kasance a gaba a cikin ƙungiyoyin da ke son siyan ɗan wasan Faransa Kylian Mbappe, Mai shekaru 24 daga Paris Saint-Germain idan har Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani ya sayi ƙungiyar, inji jaridar Metro. Ana kyautata tsammanin Chelsea za ta nuna sha'awarta akan Mbappe bayan da dan wasan ya shaida wa kungiyarsa ta PSG cewa ba zai tsawaita kwantiraginsa ba bayan da ta kare a shekarar 2024, inji jaridar Times. Real Madrid na kan gaba wajen zawarcin Mbappe a kakar bana, abin da zai ba wa Tottenham damar ci gaba da riƙe dan wasan Ingila Harry Kane mai shekaru 29, inji jaridar Mail. A yayin da kuma wakilan Kane suka gana da jami'an na PSG, inji jaridar Mirror. Arsenal ba ta da shirin ci gaba da amfani da ɗan wasanta da ta saya mafi tsada Nicolas Pepe ɗan ƙasar Ivory Coast a kan fam miliyan 72, inda take son sayar da shi a bazarar nan, inji jaridar Telegraph. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal da ke ƙasar Saudiya ta taya ɗan wasan gaban Belgium da ke Chelsea Romelu Lukaku mai shekaru 30 a kan fam miliyan 20, a cewar jaridar Guardian, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.